To masu kallon mu dai kuna tare da mu kamar yadda kuke kallo yanzu, ga Dogon Messi, ga Sha'aban nan wanda to ga Sha'aban, ga Dogon Messi, wanda Dogon Messi shine a wannan lokaci yanzu yana dab da zai shigo, wanda za su taka wasa, wato shi to shi Dogon Messi yana da za su fara wannan wasa yanzu haka a Dogon Messi.
Tsayi ɗaya ake, billahi lazi la ilaha illa huwa, ana tsayi.
To masu kallon mu dai, wannan dambe gashi nan Bahagon Mai Takwasara a
To a dakata, abin da za ku yi an nan hauka, ku saurara.
Ga dai damben nan.
Kai a guru ma ɗaya yanzu. Kai ne guru ma ɗaya yanzu. Dogo Mai Takwasara ba ka kai babu labari. Kai a guru ma ɗaya yanzu. Baka taba dambe da kai da Dogon Messi ba. Baka taba ba. Ga lokaci ya yi garin ku don ku cikin gurmata. Kuma ku duk lokacin da sun yarda da kai, ka gwada musu kai ɗan dambe ne, ka gaida mutanen Gudu da masoyanka gaba ɗaya.
To Bahagon Mai Takwasara ke shirga.
Da an ce Messi an kare dukkan ƙwallon duniya, Messi shi ne na ɗaya. Haka ya kamata a kai ga damben duniya, Messi shi ne na ɗaya. Kaga da Sokoto, akwai arewa Sokoto, mutanen Kwari Local Government ga representative can.
To mutanen Kwari Local Government.
Ni kuma tambayar Allah shi ne albarka, ku taba min nima.
To masu kallon mu, ku zura ido yanda za a fafata wannan wasa gashi nan a tsakanin
Uku a sha ruwa.
Wannan wasa tsakanin Dogon Messi daga ɓangaren wato Jamus, wanda yake wakiltar Kware Local Government. Bahagon Mai Takwasara shi kuma shine yake wakiltar to ga dai damban nan, ga damban nan masu kallon mu. Ga dai damban nan, Kware Local Government, Bahagon Mai Takwasara yana miƙa ma hannu, gashi nan ya ƙi yadda, shi kuma ya bashi hannun, gashi nan. Ga dai damban nan, Bahagon Mai Takwasara da shi da Dogon Messi, wallahi komai zai iya faruwa wannan damban yanzu a yi shi a gama. Ga dai damban nan, Dogon Messi, Bahagon Mai Takwasara, ga dai damban nan, ga dai damban nan masu la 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 la. Bahagon Mai Takwasara ba ya fara tafiya wallahi, gashi nan ya bige Dogon Messi ba da daɗewa ba. Wallahi Bahagon Mai Takwasara ya yi nasara, ya cinye Dogon Messi, wanda yanzu ne Allah ba shi nasara ya bige Dogon Messi. Kai ga wani ya watsa yan naira dubu dubu dan lada ana wawa da shi, subhanallah. To Allah kiyaye. To wanda gashi nan Bahagon Mai Takwasara dai yayi kisa, ga su mota nan suna ta iyo, gashi nan su ma ma'aikata dai a kai. Gashi nan ga Dogon Messi can ne yana kuka, amma wasa ne. Dogon Messi kuka yake yi, wasa ne bayan da baya kayawa ta. To masu kallon mu, inda kuke kallo a inda gidan nan ya yi cika dango, ga dai jama'a nan wanda suka cika a cikin wannan gida, wato ake wannan wasa kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Kuna tare da Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan wasa. Dinnan da kuke gani jamawa ne sun yi shiru sakamakon kisan da aka ɗan yi musu yanzu dai. To amma wasa ne, su ma masu yi ne.
Kuma su ɓangaren Gurmada su ne suke ta ihu saboda farin ciki da murna da wannan kisa da suka yi. To ba komai, wasa ne ai, kuma kuna yi yadda ya kama. Saboda haka ku biyo mu saboda ganin wannan wasa na gaba da za a yi. To ga Autan Kudawa nan yana na da hannunsa, wanda Autan Kudawa yanzu za su taka labai da shi da za su taka wasa da shi da aljanin yayan tarasa, wanda aljanin yayan tarasa yaro ne dai, amma shi ma mai tashe mai zafi, wanda Sha'aban gashi nan yana bawa Autan Kudawa shawara kai ya wasa da shi, kai ya sake ya bi shi. To wasa ne dai. Ga dai Bagon Mai Takwasara nan ana ta zuba masa kuɗi kamar yadda kuke kallo. To wannan ɓangaren Gurma da ne wanda suke ta murna suke ihu sakamakon wannan kisa da suka yi suke murna. To saboda haka to ga aljan Alganin Bello nan wanda zai daure hannunsa yanzu za su fafata wasa da shi da Autan Kudawa. Kamar yadda kuka ga na ɗauko muku Autan Kudawa, ga aljani nan shi ma wanda yake daure hannunsa, wanda a yanzu ne za a fafata wannan wasa. A yanzu ne za su fafata wannan wasa in Allah da ku biyo mu saboda ku ga inda wannan wasa zai kasance tsakanin aljanin a yayan tarasa da shi da Autan Kudawa. Dan dai ba sa dan mansa ba ne, ba su taɓa yi ba, amma yau gashi gasa ta haɗa su, wanda insha Allah rabbi za a fafata wannan wasa. Wannan dambe da alama tun da dare ya yi ba mu sani ba a ƙarshen damben nan dai ina kyauta zaton sai gobe idan Allah kai mu za a yi wannan dambe.
Ban kula na ni. Wannan wasa ne Allah banza. Akwai wanda sai ya canza abin da Allah ya cikin ku. Ina nan nan da tsaya an ɗauka on second dambe ku koma mai cikin gidan dambe.
Ta.
Da Allah ke babu ku da Allah. Sai ka ba
To dai wannan da ba ana jira.
Tunda ba ku so a yi dambe. A jama'a, dama ina da point da nake son yi nake. Kun ga ƙarfe nawa, Aminu? Ƙarfe 6:38. Har yanzu ba a fara dambe ba. Ba za ni bari a yi wannan damben ba. Duk wanda an kawo wani abu za a ce an yi wani cin amana. An ɗaga wannan damben sai gobe. Ku riƙe hoton ku abin da za ku yi.
To masu kallon mu dai ga wani dambana an taka. Wannan dambe gashi nan an taka tsakanin ɓangaren Gurmaɗa da Jamus. Ayya! Ga dai damben nan. Gashi nan dai masu kallon mu kuna tare da Musbahu Kano ke kawo muku wannan dambe. Yanzu za fa a faɗin ba sa aka ci ba. Ga dai damben nan. A wannan dai dukansu sababbin 'yan dambe ne tsakanin ɗan shi ɗan Gurmaɗan da ɗan Jamus ɗin. Gashi nan wani layi yake yi kamar ya buga kamar ba ya buga ba. Ayya! Ayya! Yanzu ba zai kwale shi. To labari ya ce a tsaya. Wannan dan ba zai iya yin kisa, na gaya muku kamar yadda kuke kallo gashi nan dai sababbi ne. A ga dai da bayan ayya ya yi gwiwa wanda labari ya riga ya ba shi kisa. To ga dai nan tsakanin Kadara da shi da wani yaro. Kadara wata nan mazarai shine mai hula gashi nan, shi kuma wannan yaron shine daga ɓangaren Gurma da mai bakin wando. Ga dan nan, ga dan nan Kadara wata nan munza shine mai hula daga ɓangaren Jamus. Da alama Kadara so yake dan tattara wannan ba, amma fa shi ma mai ƙarfi ne, dan na ga inda yake shiga rijiya gashi nan, wallahi mai wayo ne gashi nan dan Gurma dan na ga dafe Kadara yake yi. Ta gashi nan dai Kadara wayo yake so ya masa, amma shi ma mai wayo ne. Ga dai lambar nan, ga ina Kadara yana koro shi, amma wallahi shi ma mai wayo ne, ya iya dafa. Gashi nan dai ya Kadara ya so da shi, na gaya muku sai da Allah kiyaye. Ku riƙe shi ba, ku zai ba da ka riƙe shi, ka riƙe shi ba. Ni na gaya muku akwai matsala ba.
Bilal din kun ji ina a riƙe mutum, a riƙe shi, akwai matsala, kan ku sake shi, ku yi masa jagora, fitar shi a hankali. Wallahi har yanzu ba bai gama dawowa ƙafafuwansa. Ka san idan an daki mutum jikinsa ya fara zuwa ƙafafuwansa, ai wani ƙafa ba zai iya buga ta ba yanzu sosai yadda ya kamata. Ku samu ruwa ku sa masa hankali, a fitar shi baya, ku riƙe shi, zai faɗi ba, zai faɗi ba. To Allah ya kiyaye. Bayan ne ku riƙe shi kuma jagora a hankali, ku tafi da shi, Allah ya kiyaye. To ga dai nan yanzu a dan da aka sa a gaba, kuna tare da Zai Musbahu Kano YouTube. Na gaya muku, idan an bigi mutum a dinga ƙoƙari ana kula da shi sosai, saboda kafafuwansa ga baki ɗaya rikewa suke yi, kowaye ma, Allah kiyaye. Thomas Kalama dai ga dai lamarin kamar yadda kuke kallo, wato a Bagon Fala, shagon Bagon Fala shine wato mara, shine mai bakin kai, shi kuma shagon Jirgi shine mai jan kai daga ɓangaren Gurmada. Ga dai lambar nan, ga damban nan masu kallon mu. Shagon Bagon Fala shine wanda ya yi wani aski, gashi nan dai kamar yadda kuke kallo, daga ɓangaren Jamus kenan. Shi kuma a shagon Jirgi Bahago shine daga ɓangaren Gurmada, shine mai jan kai, bari ɗaya waje bari ɗaya baki. Ga dai damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Kuna tare da Musbahu Kano YouTube ke kawo muku wannan dambe, gashi nan. Ga dai damban nan masu kallon mu. Ga dai damban nan, ga dai damban nan, gashi nan dai. Ga dai damban nan, ga dai damban nan masu kallon mu. Wannan dambe kuna tare da mu muke kawo muku wannan dambe a garin jihar Sokoto, gashi nan. Wannan dai dambe gashi nan ana bugawa. To shi faɗan amarya ne a wannan mai ɓarin jan kai, gashi nan dai. Wato shagon Bagon Bala ya so ya kai hari, ya kai duka, amma fa bai kai ba. To ga dai nan, ayya, gashi nan dai, ga dai nan, ga dai nan masu kallon mu, gashi nan dai, gashi nan dai. Shagon Jirgi Ba Hago shine mai jan kai, mai bayan jan kai, gashi nan shagon Jirgi Ba Hago an tarfa shi, amma ya ɗauki hanya dai, amma bai ƙarasa daga kai ga fita ba. Gashi nan dai shagon Bagon Bala dai yana nan yana dai ta hakonsa, shi ma yana nan ya fara hakonsa, gashi nan dai. A kowa fa neman sa kowa yake, wala kowa zai iya faɗuwa wannan dambe. Kuna dai tare da Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ayya, ya samu fa, ya riƙe shi, amma ina bai buga ba. To kalirin banna shagon Bagon Fala ya dafe shi, amma ya kasa bugawa. To gashi nan dai shagon Bagon Fala shine daga ɓangaren jama'a ni Jirgi Ba Hago shi kuma shine mai barin jan kai, kansa baki gefe ɗayan ja. Kuna da tare da Musbahu Kano YouTube. Ga nan, ga nan ya same shi, amma ina. Ga dai da banna, ga dan banna, ga dai da banna, ga dan banna masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku nan dambe kamar yadda kuke kallo. Gashi nan dai, ga dai dan banna. Ayya, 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 ya samu fa, gashi nan dai. Wallahi dai shagon Jirgi bai fiye faɗuwa ba, a dan bansa dan tauri ne shi ma a fili bai fiye labari ya ce a je a sha ruwa. Kamar yadda kuke masu kallon mu dai, kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube, wanda nake kawo muku wannan wasanni a wannan gidan dambe da ke jihar Sokoto. Saboda haka insha Allah rabi ku ci gaba da biyo mu, za mu dinga kawo muku wannan wasanni a koda yaushe. Kamar yadda muke muku bayani cewa kafin a dawo daga shan ruwa, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, wato muna sai da wato shaddodi da takalma. Wanda da yake buƙata, in Allah da ya kira mu a lambar waya kamar haka, insha Allah rabi duk sanyin da yake damun ka, in Allah da zaka bugo waya kai mana godiya. Da kuma basir ko mai tsiro ne, kai mana magana da ikon Allah, in dai kana shan wannan maganin namu za ka yi bugo waya kai mana godiya. Kuna dai tare da ni Musbahu Kano YouTube. To ga damban nan za mu koma muku kamar gashi nan dai, wannan dambe an riga an koma. Gashi nan dai Zakari shagon Bagon Bala, kamar yadda kuke kallo, ga damban nan an koma, ga dai damban nan, ga dai damban nan, ga dai damban nan masu kallon mu, Musbahu Kano ke tare da shi. Ga nan dai, ayya, ya tafi shi kaɗai ya je faɗi ya yi rawa, amma bai faɗi ba. Gashi nan dai, ayya. To wannan dambe kuna tare da mu, gashi nan dai, ga dai damban nan, ga dai damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano ke kama ko nan dambe, shagon Bagon Bala, gashi nan, ga dai damban nan, ga damban nan, ga dai damban nan, shagon Bagon Bala, shagon Jirgi Ba Hago, gashi nan dai, ga dai damban nan, ga dai, ayya, Na gaya muku ya samu shi ma kuma gashi nan ya riƙe shi da madan amarya ne. Gashi nan ayya ya yi rawa amma bai faɗi ba. Gashi nan dai ayya ayya gashi nan dai ga dai lambar nan ayya wallahi bugawa ake yi, kowa ya ji kowa ba amma ya tsaya ta ayya. Shagon bagon fala dai shagon jirgi, wallahi wannan dambe mai kyau ne, kowa dai gwani ne a wannan dambe, amma dai ga ayya ayya
Shagon jirgi ba hago.
Ayya ayya gashi nan dai
Shagon jirgi ba hago.
Labari yana kallon su.
Shagon jirgi, shagon bagon fala. Shagon jirgi.
Ya rawa ya kama shi ba, gashi nan dai ayya ya yi rawa ya kasa tsayawa da kafarsa, gashi nan agaji ya gina ya shigo neman agaji kamar yadda kuke kallo. Gashi nan
Bagon fala.
Gashi nan dai autan yan biyar yana nema, gashi nan ga dai nan nan. Aminu Aminu hey.
Shagon jirgi, shagon bagon fala.
Aminu.
Shagon jirgi, shagon bagon fala.
To za a yi tsakanin Gada Local Government da Sokoto no.
Da shi da aljanin haya.
To.
Don Allah, da mai son arewa, da mai son gurmaɗa, da wanda ma ka son kudu, da wanda ka son tambuwar, da wanda bai son tambuwar. Kayan mu'ara dambe, wannan dambe mota yana da ƙa'ida. So idan wani abu ya faru, in ma kai kana ganin ba a daidai ba ne, to sai a zo a iska.
To Tambuwal fa kai ya ɗau caji.
Duk Najeriya mu ɗaya haka ne wallahi. Don Allah ku bai muna wulakanci don Allah. Ga na autan.
To ga dai wasu dambaran guda biyu. A shagon matalwa zai shagon alabo gashi nan da shi da Salim na wuta wuta bago Aliyaro. Ga kuma wani dambaran shi ba har guda biyu tsakanin
Ni na riƙe da microphone ina magana. Da ɗan mai kai da bala'in wani abin da muke kashe masu.
La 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 la, ga dai dambaran, ga dai dambaran, ayya ayya gashi nan dai Salim na wuta wuta bago Aliyaro shine daga ɓangaren guduma da a wato shagon matalwa. Ayya ga dai damban nan.
Wannan faɗa da nika na gaske idan akwai matsala, samun gidan ɗan da yana da ikon dakatar da wasa. Ɗan ƙwallo ɗan dambe na da ikon dakatar da wasa. Ba sai kun yi wannan ɓace-ɓace ba kuna. Yanzu jiya duk kun ɗebe muna itace. Wanda duk ya cire ne
Ayya ayya ya kusa sumar da shi amma bai faɗi ba. Gashi nan dai
An gama kulle ya ƙoƙari.
Shi ma ya samu fa. Ta wannan da bana rasu wanda ba zan ɗauko muku gashi nan dai ga dai dan bayan nan. Barin da wannan na ganin shi ne za a iya yin kisa, wancan fa ya ji wahala ya fita da gudu. Gashi nan lafari ya ce a dawo, bari mu dawo kan wancan. To ga dai dan banan a aljanin alƙalin Bello ya kora shi, shi ba hau bayan igiya. To ga ɓangaren guduma da nan kamar yadda kuke kallon mu tare da su a wannan lokaci, ga su nan duka. To ga su nan dai.
Allah ya zo Sha'aban garin Sokoto jiya. Sha'aban ya kai gari wasu sun ga kila kamar bakon ɗan nan ba su taɓa gani ne ba. Sha'aban Allah ya Sokoto birnin Shehu.
To ga dai wannan.
Sha'aban ya shiga Sokoto jiya da daddare. Allah ya dawo Sha'aban. Na ma haɗa shi dambe da dogon sarƙa. Sha'aban dogon sarƙa za a yi dambe yanzu. Ina bakin ka ne?
To masu kallon mu ga dai dan bana tsakanin mai aljana wacce take zuwa bayan sallar magariba gashi nan dai. A dogon bago Auda Argungun din ne kansa ma gashi nan dai. To ga dai lambar nan kuna tare da mu. A dogon bago Argungun, dogon Auda Argungun, la ilaha illallah, wani hagu hagu ce da hagu, wallahi da an haɗu sai dai Allah ya kiyaye. Ga dai lambar nan masu kallon mu kamar yadda kuke kallo gashi nan dai. A bago Auda Argungun da shi da bagon Ɗanladin Geza. Bagon Ɗanladin Geza shi ne babu suma da yawa kansa. Shi kuma wato ayya la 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 ba hagu da hagu ce da hagu, wallahi mugun dan ba ake kaiwa, kowa samu kowa ba sai da Allah kiyaye, kowa ba zai iya daukewa ba. Gashi nan dai.
Sai dai a shuri wuya. To kaiwa kaiwa A ni shugaban kasa in ce ga abin da aika ce ba in kaiwa.
Gashi nan ne.
Ko magana ko ta ce da. To ni ne shugaban kasa na masu dambe a Najeriya.
Gashi nan ne. Ayya.
Ko ji daɗi ba ɗan garin ku ya da ya yaki. To ba haka ne ka gani ba sai to ba 5,000.
Gashi nan ne. Ga dai nan bana. Ayya.
5,000, 5,000. Wallahi kana gudu. Allah ya da Allah mun gode.
Ga dai nan bana. Ga dai nan bana. Auda Argungun. Shegen mota kenan. Shegen mota da shi da Bagon Ɗanladin Geza daga ɓangaren Gurmada. Ga dai nan bana masu kallon mu.
Shagon yana cikin gidan nan.
Ga dai nan bana.
Dambe Dr. Audu Tunga.
Ayya.
Wallahi a cikin mota.
Ga dai nan bana. Ga dai nan bana masu kallon mu. Ayya.
Allah ya isa mai iska. Ka buge hauka.
Ga dai nan bana.
Geza. Shege ne. To in ba ku da matsayi da ku da ni. Ina
Ga dai nan bana.
Bago Mai Takwasara. Da Allah ka hito kun kayyata su da wallahi.
Ga dai nan bana.
Menene?
Ga dai nan bana masu kallon mu.
Eh, ai na ita da shi na ma san mai fiyale.
Ga dai ayya.
Na sai mai
Gashi nan dai. Ai a za fa a yi ta yanzu yanzu shi ma fa gashi nan.
Magani na.
Gashi nan dai. Kai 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 kai. Ni na ga muku Bilalazi ya samu ya yi rawa ya faɗi ya riga ya bige shi wanda gashi nan ya riga daga hannu.